والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barka da saduwa da mu, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, a shirin da muka saba gabatarwa wanda ke ɗauke da taken tarihin magabata. Har yanzu dai muna kan kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na huɗu, Aliyu bin Abi Talibin, Allah yarda da shi. A darasi ya kai mu magana akan Siffin, wato yaƙi da ya faru tsakanin Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, da Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, Allah yarda da shi. A darasin da ya gabata, in ba a mance ba, mun fara magana kan yadda yaƙi ɗin ya kasantu a taƙaice. Mun kai inda Aliyu ya fito daga Kufa da runduna wanda adadinta bai gaza 100,000 ba. Haka Mu'awiya shi ma ya fito da runduna daga Sham, ya zo ya da zango a Siffin kusa da kogin Furat da runduna wacce bata gaza 80,000 ba, kamar yadda riwayoyi na tarihi suka tabbatar da haka. To a wancan darasi bayani ya gabata kan haka ɗin, lokaci ya ƙure. To lokacin da Aliyu ya zo ya da zango a wannan guri da bayani ya gabata a baya, a Annakhila, Mu'awiya kuma a Siffin, an samu canjin 'yan aike tsakaninsu. Wannan ya aika ɗan aikensa, wannan shi ma ya aika ɗan aikensa. To daga ƙarshe da ba a samu fahimtar juna ba, ba a samu daidaito tsakani ba, Aliyu ya ƙaraso inda Mu'awiya yake da shi da rundunarsa nan Siffin inda yaƙi ɗin ya faru. A sun ƙaraso wannan guri, Aliyu da shi da rundunarsa, kusan kafin ɓarkewan yaƙi a tsakaninsu an ɗan samu abin da ake kira almubaraza, kamar yadda riwayoyi na tarihi suka bayyana. Sannan kuma an ɗan samu nan sashen su ɗan jefa makami a cikin wa'ancan, waɗannan su ma su jefa makami a cikin waɗannan. Daga ƙarshe kuma 'yan aike da ake ta aikawa daga ɓangaren Aliyu da ɓangaren Mu'awiya, aka samu daidaito na juna a watan farkon watan Muharram. To a haka dai kaman abun za a daidaita, to yanda wasu cikin mayaƙan Aliyu ko cikin mayaƙan Mu'awiya, wani zaka ji ya jefa makami can, wannan su ma wani zaka ji ya jefa makami nan, wannan sai ya hana daidaiton ya miƙe. To hakan ya sa yaƙin ya fara gafara kaɗan-kaɗan, daga ƙarshe sai abu ya rincaɓe, sashe ya dinga kashe sashe. Mutanen Sham harinsu su ga sun cimma mutanen Iraq, mutanen Iraki su ma harinsu su ga sun cimma mutanen Sham. Sai a wuni ana yaƙi tun wayewan gari har zuwa wajejen faɗuwar rana, sai kowa ya koma sansaninsa.
'Yan Sham su koma sansaninsu, 'yan Iraki su ma sai su koma sansaninsu. Amma abin da zai ba da mamaki shine a lokacin da dare ya yi, kowa ya koma sansaninsa, a lokacin suna zama tamkar 'yan uwan juna. Lokacin in ka je ka ziyarci gurin da daddare, ka ziyarci gun yaƙi ɗin da daddare, sai ka rantse cewar babu yaƙi tsakanin ɓangarorin guda biyu, saboda yadda mu'amala ke kasancewa tsakaninsu. Wa'annan 'yan Sham za su iya zuwa su shiga cikin 'yan Iraki su yi yawo, har ma a zauna a huta a yi hira da sauransu. Haka su ma 'yan Iraki za su iya zuwa su shiga cikin 'yan Sham a zauna a huta a yi hira da sauransu. Kai ka ce babu wani saɓani a tsakaninsu, kai ka ce ba su ba ne da rana sashe ke yaƙan sashe. Kaga wannan abin mamaki ne matuƙa. Wannan zai bayyana cewar a shi wannan yaƙin kamar ya kama su ne, ya kama su ne kuma suka ci gaba da tafiya tare da yaƙin yadda ya kama su, yadda ya same su, suka ci gaba da tafiya a haka ɗin. Amma sashen su na ganin kiman sashe, na girmama sashe, sannan sashe na ji cewan sashe ɗan uwansa ne. Kusan sun ɗauki tsawon kwanaki 40 kamar yadda riwayoyi na littattafan tarihi suka tabbatar, ana samun wannan artabu a tsakanin ɓangarorin guda biyu. To abin da zai ƙara tabbatar maka cewa ɓangarorin guda biyu sashe na jin cewa sashe ɗan uwansa ne, sashe na jin cewa sashe na da alaƙa da shi, alaƙa ta musulunci, shine Aliyu, Allah yarda da shi, lokacin da yaƙi ya ɗan lafa yakan zaga yana dudduba waɗanda aka yi wa rauni da waɗanda aka kashe. To a lokacin da yake zagawa, abin da ke fitowa daga bakinsa shine Allahumma ghfirli wa lahum, Allahumma ghfirli wa lahum. Haka zai ta maimaitawa har ya ƙarashe zagawansa ya koma inda yake hutawa, yana cewa Allah ka gafarta mun, su ma ka gafarta musu. Wata riwayar Allahumma ghfir lana wa lahum, Allah ka gafarta mana, su ma ka gafarta musu. Wato yana nema ma kansa da shi da mabiyansa, yana nema musu gafara gurin Allah, kamar yadda yake nema wa Muawiya da waɗanda suke ƙarƙashinsa gafara gurin Allah. Wannan ya gwada abun ya same su ne bayan da suka iya. Amma sashen su na ganin kiman sashe, sashe na girmama sashe, sashe na ganin matsayin sashe, kamar yadda ya tabbata lokacin da Aliyu Allah ya masa rasuwa, labari ya iske Muawiya, sai ya fashe da kuka yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar Muawiya sai take mamaki, ta ce a'a, abun mamaki, kai ne fa jiya kake yaƙansa, yau kuma labarin mutuwansa ya zo maka, amma kana kuka, kana ɗaga hankalinka. Sai ce kai tonki, ina kuka ne akan abin da al'ummar musulmai ta rasa na iliminsa da falalarsa da alkhairinsa. Kaga duk da sashen su na yakan sashe, amma bai sa sun taɓar da sashe ba, sashe ya taɓar da sashe, bai sa sashe na yin mummunan gani wa sashe ba, ko ya ƙulli sashe a zuciya ba. A'a, duk da saɓanin da ke tsakaninsu, sashe na girmama sashe, sashe na ganin matsayin sashe, kuma sashe na bawa sashe abin da ya cancanta da shi na falala da matsayi, kamar yadda waɗannan riwayoyi suka tabbatar. To an ɗauki tsawon kwana 40 ana samun wannan yaƙi a tsakanin ɓangarorin guda biyu. To bayan nan sai kusan lokacin da kisa ya yi kisa, ake ta kashe ɓangarorin guda biyu, duk da yadda riwayoyi suka tabbatar an fi kashe ɓangaren Muawiya, wato mayaka da suke ɓangaren Muawiya an fi kashe su. To a wannan lokaci sukan ɗan yi garkuwa da duwatsu da ke eriyan gurin wajen kare kansu daga jifa na masuna ko takubba ko suka na takubba.
To a nan Amr ibn al-As, Allah yarda da shi, da yake yana da basira dangane da yaƙi, sai yake ba da shawari wa Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, Allah yarda da shi, cewa abin da ya kamata ya yi, tunda yanzu an fi kashe mayakansa, sannan kuma dukansu ba wai a son a ransu yaƙin ya faru ba, ya kama su ne, to ya tura ɗan aikensa da Alƙur'ani ya kira mayaƙan Iraki su zo a yi hukunci da Alƙur'ani, a tsai da yaƙi, a koma wa Alƙur'ani, a zo a yi hukunci da Alƙur'ani. To wannan shawari da Amr bin al-As ya ba Mu'awiya, Mu'awiya ya karɓi wannan shawari ɗin. Ya samu wani cikin mayakansa ya ba shi Alƙur'ani, ya ce ya ɗaga Alƙur'anin nan ya nufi inda mayaƙan Iraki suke, yana kiransu zuwa ga wannan Alƙur'ani, a zo a yi sulhu, a zo a daidaita. Wannan mutumi ya fita da Alƙur'ani, yana yekuwa, yana kira, yana nusanta, yana fuskantar inda 'yan Iraki suke, yana cewa: "Bainana wa bainakum kitabullah, bainana wa bainakum kitabullah", tsakaninmu da tsakaninku shine littafin Allah. Wato mu sanya littafin Allah ya zama mai hukunci tsakaninmu da tsakaninku, a ajiye yaƙi, a zo a daidaita, a duba nassoshi na Alƙur'ani, mai Alƙur'ani ya faɗi yayin da aka samu saɓani tsakanin ɓangarori guda biyu. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. A yayin da kuka samu munaza'a, jayayya, rashin fahimta a wani abu cikin abubuwa na addini, to ku mayar wa Allah da manzonsa, za ku samu mafita. Wa makhtalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk wani abu da kuka samu saɓani a kansa, to za ku samu mafita in kun koma littafin Allah, Alƙur'ani, za ku samu mafita akan wannan saɓani da kuka yi a tsakani. To lokacin da Aliyu ya ji wannan kira, bainana wa bainakum kitabullah, sai ya ji nitsuwa a ransa. Kamar yadda bayani ya gabata, dama ba a son ransu yaƙin ke gudana ba. Sai Aliyu yake cewa: "Na'am, bainana wa bainakum kitabullah, ana aula bihi minkum." To a nan gurin da Aliyu ya amsa wannan kira da ake cewa bainana wa bainakum kitabullah, tsakaninmu da tsakaninku littafin Allah, shi ma amsa ya ce: "Eh, haka ne, tabbas littafin Allah shine mai hukunci tsakaninmu da ku, ni ma na fi ku cancanta da hakan tunda ni ne jagoran musulmai." Sai Kawarijawa, a nan ne fara bayyanansu kamar yadda malamai suke bayyanawa. Sai Kawarijawa suka zo gurin Aliyu. Mai riwayan hadisin Abu Wa'il Shaqiq bin Salama yake cewa: "Wa kunna nusammihim yawma idhin alqurra." A wannan lokaci mu muna kiransu da alqurra'u. Shi Abu Wa'il Shaqiq dan Salama ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuma bai haɗu da Annabi ba. Wato ya musulunta Annabi yana raye, kafin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, amma kuma har Annabi ya rasu bai taɓa haɗuwa da shi ba. Kaga kenan ba za a irga shi cikin sahabbai ba, za a irga shi cikin manya-manyan tabi'ai, saboda bai haɗu da Annabi ba. Kuma yana daga cikin sharaɗi na kasantuwan sahabi sahabi shine ya zama ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka bayyana. Wanda ya haɗu da Annabi yana mai imani da shi, sannan kuma wanda ya haɗu da Annabi ya karɓi musulunci yana mai imani da Annabi, kuma ya mutu akan musulunci ɗin. Mallakiyar Nabiya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo cikin Al'isaba fi tamyizis sahaba. Wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya mutu akan musulunci, to wannan shine ake kiran shi sahabi. To shi Abu Wa'il Shaqiq bin Salama Ya rayu da Annabi a zamani guda, sannan kuma ya yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma ya mutu kan musulunci, amma kuma bai taɓa haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ya hana shi a irga shi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu a shekara ta 83 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ya rawaito mana wannan kissa ɗin na ƙoƙarin daidaito da ake so a samu wajen sulhunta tsakanin ɓangarorin mayaƙan Sham da na Iraki. Lokacin da Muawiya ya turo ɗan aikensa da Alƙur'ani, yana yekuwa yana cewa tsakaninmu da ku littafin Allah. Aliyu ya ce eh, haka ne, lallai tsakaninmu da ku littafin Allah ne. To a nan ne sai Khawarijawa suka zo, ya ce muna ce musu alƙurra'u, suna karanta Alƙur'ani, suna tsayuwan dare, suna azumi. Sai suka zo da takubbansu yana rataye a kafaɗunsu, sai suke cewa ya amiral mu'minin, suna magana da Aliyu kenan, ya shugaban muminai, suke ce masa kada mu tafi, kada mu tafi, lallai mu tsaya, kar mu kuskura mu bar wannan gurin, lallai mu tsaya, kar mu yadda da wannan magana da suke cewa littafin Allah shine tsakanin mu da su, in ji Khawarijawa suke gaya wa Aliyu. Mu tsaya mu ci gaba da wannan yaƙi har sai Allah ya yi hukunci tsakanin mu da su. Abin nufi, abin da su Khawarijawa suke so, kar a tsai da yaƙi, a ci gaba da yaƙi tunda an riga an fara. To a nan da suka yi wannan magana ɗin, sai wani daga cikin sahabbai mai falala, Sahal bin Hanif, Allah yarda da shi, sahabi ne mai falala, bayan an gama yaƙin Siffin da kaɗan ya rasu, ya halarci yaƙin Badar, yana daga cikin na farko-farko waɗanda suka karɓi musulunci gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin zarata manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Kawarija suka yi wannan magana ɗin, sai yake cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku tuhumci kawunanku, ku binciki imaninku da takawanku. Ya ce ya za a yi mutane su zo su ce mana ƙur'ani ya zama mai hukunci tsakaninmu, mu sanya ƙur'ani a matsayin mai hukunci tsakaninmu, ku ce mu ci gaba da yaƙi. Ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da aka yi sulhul Hudaibiyya, mun kasance tare da Annabi. Mun san sulhul Hudaibiyya an yi shi shekara ta 6 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Zulqa'ada. Ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a sulhul Hudaibiyya, dukkanmu mun fi karkata zuwa ga ayyaki. Ya ce babu wani a cikin mu face zuciyarsa ta karkata akan ayyaki, amma kuma ashe yaƙin ba shi ba ne alkhairi. Abubuwan da Annabi ya hango su ne alkhairi, kuma da aka aiwatar da abubuwan da Annabi ya hukunta, sai daga baya muka ta ganin alkhairan haka. Har ya ambaci matsayin Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, na irin ɓacin rai da ya ji da tashin hankali da ya samu kansa a ciki a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi yarjejeniya tsakaninsa da mushrikai na garin Makka. Sannan duk sharuɗan da suka yi ta sawa Annabi ya ta karɓa, ran Umar ya ɓaci sosai, amma Abubakar, Allah yarda da shi, ya yi ƙoƙarin kwantar masa da hankalinsa. Ya ce to babu wani a cikinmu, su wajen mutum 1400, ya ce babu wani a cikinmu face ra'ayinsa ya fi karkata akan ayyaki, amma saboda hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai muka sadu da muka miƙa wuya. Saboda maganan muminai a lokacin da Allah da manzansa suka yi hukunci, kawai cewa suke mun ji kuma mun yi da'a. In an kira su zuwa ga Allah da manzansa, sai su ce mun amsa kiran Allah da manzansa. Haka muminai suke. To sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kakaf ɗinsu haka suke. Duk lokacin da aka kawo musu shari'a, karɓarta suke hannu bibbiyu. Aka ce musu wannan daga gurin Allah ne, wanda da gurin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi ya ba da umarni kaza, karɓansa suke su rungume shi hannu bibbiyu. Ya ce to a wancan lokaci dukkanmu mun fi karkata zuwa ga yaƙi.
To amma kuma ashe ba yaƙin ba ne maslaha. Kamar a nan gurin Sahal bin Hanif yana nasiha ne wa khawarijawa, saboda yawa daga cikinsu ba su halarci sulhun Hudaybiyya ba, ba ma da yawa ba, duk lokacinsu, kamar yadda malamai suka faɗi, saboda babu sahabi ƙwaya ɗaya cikinsu, babu sahabi ƙwaya ɗaya da ya tarayya da su. Kaga kenan ba su halarci sulhul Hudaybiyya ba, babu masu falala a cikinsu, babu masu ilimi a cikinsu wanda ya kai iyaka. Su dai suna son addini ɗin, amma kuma ba su fahimci hakikanin addini ɗin ba. To shine yake ƙoƙarin bayyana musu hikimomi na addini, kar su yi ci da zuci, kar su yi gaggawa. Duk abin da aka mai da shi ga Allah da manzonsa to akwai mafita a ciki. Yana musu nasiha. To bayan ya gama maganansa, sai Aliyu shi ma ya yi magana. Sai Aliyu yake cewa lallai wannan al'amari akwai buɗi a ciki, insha Allahu akwai buɗi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan buɗi ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A ce an samu an ɗaga, wani ya ɗaga Alkur'ani kuma cikin mutanen Sham suna nema a yi sulhu. Ya ce wannan buɗi ne, fatahi ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce ya yarda a zo a sanya Alkur'ani a tsakaninsu, a zo a yi hukunci. Sai ma ya juya kawai da shi da jama'arsa, mayakansa, sai suka koma Kufa. Mu'awiya shi ma da ya ga haka sai juya da shi da tawagarsa sai suka koma Sham. Amma waɗannan kawarijawa ƙurra ɗin su abun bai burge su ba. Sai suka yi challenge, suka yi musun Aliyu. Ga Aliyu, ga shi, ga matsayinsa, ga falalarsa, kowa san falalarsa, ga tarin ilimi da yake da shi. Amma wai waɗannan mutane su ne suka hango abin da shi bai hango ba. Sai suka musanta wa Aliyu, Allah yarda da shi. Da ƙarshe ma sai suka fita daga cikin mayaƙan Aliyu. Duk da haka Aliyu bai juya ya kalle su ba, bai saurare su ba, kuma hakan bai ɗaga masa hankali ba. Malamai na zamanin nan suke cewa abin da zai bayyana mana akan wannan ɗan kissa da muka hakaito na abin da ya faru tsakanin Aliyu da waɗannan alƙurra'u ɗin, wato khawarijawa, shine zai bayyana mana cewar matsayinsu su ba su yarda a ce a zo a yi sulhu, a sanya Alƙur'ani ya zama shine wanda za a koma masa wajen sulhun ba. Saboda da yawa daga cikinsu akwai wanda suke tsoron abin da zai biyo bayan sulhun zai iya yiwuwa a tattauna cewar yaya za a yi a cimma waɗanda suka kashe Uthman a ɗau fansa. To da yawa daga cinsu suna tsoron wannan sulhun ya haifar da wannan natija ɗin. Saboda in ya haifar da wannan natijan zai iya yiwuwa a cikinsu akwai wanda suka yi tarayya wajen kashe Uthman, to su ma za a kama haddasu a lokacin da aka tashi ɗaukan fansa. To su kuma ba sa son hakan ya kasance. To shi yasa suka jajirce akan cewa lallai a ci gaba da yaƙi. Aliyu shi kuma yana neman yardan Allah ne. Ijtihadin da yayi duk yana neman yardan Allah ne, kamar yadda shi ma Muawiya yardar Allah yake nema. Ijtihadin da yayi yana ga akan daidai yake. To anan sai Aliyu ya koma Kufa, Muawiya ya koma Sham. Sai suka bar wakilansu wanda su ne za su yi hukunci da Alƙur'ani, abin da suka tattauna, matsayin da suka cimma, sai a tafi a kai. Kusan wannan yaƙi da haka ya ƙare, da haka wannan yaƙi ya ƙare a wannan wata da ake ciki, watan Safar a shekara ta 37 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kusan natijar da yaƙin ya haifar, an kashe adadi mai yawa na ɓangarori guda biyun duka. Sannan kuma kowane ɓangare ya taka rawar gani wajen yaƙan ɗan uwansa. Mutanen Sham sun tsaya ka'in da na'in, sun jajirce wajen yaƙan mutanen Iraki, kamar yadda su ma mutanen Iraki suka Tsaya ka'in da na'in wajen yaƙan mutanen Sham. Hakan ya haifar da asarar rayuka mai yawa, wanda riwayoyi na tarihi suna wuce gona da iri wajen bayyana adadin mutanen da aka kashe. Mafi yawan riwayoyi suna gwada cewar an kashe 70,000, mutum 70,000. Wasu riwayar su ce 50,000, wasu riwayar su ce 40,000. Kusan dai in ka ji dubun ya yi yawa, hankali ba zai karɓa ba a ce an kashe wannan adadi ɗin. Ba faɗa na bindiga ba ne wanda a lokaci ɗaya a sakan guda za ka kashe mutum biyu uku. Faɗa ne na suka da takobi ko harbi da mashi, wanda wannan adadin ya yi yawa matuƙa. To yawanci riwayoyin tarihi sun bayyana cewa an kashe wannan adadi ɗin. Mafi yawan riwayoyi da suka fi adadin da suka fi bayyanawa shine 70,000, cewa an kashe mutum 70,000, 45,000 cikin mayaƙan Muawiya, 25,000 cikin mayaƙan Aliyu. Lallai wannan akwai mubalaga, akwai wuce gona da iri wajen bayyana adadin mutanen da aka kashe. To bayan an watse, Aliyu Allah yarda da shi ya sanya Abu Musa al-Ash'ari ya zama wakilinsa a gun hukunci da za a yi, gun yarjejeniya da za a yi a tahkim. Aliyu dan Abi Talibin ya sanya Abu Musa al-Ash'ari ya zama wakilinsa, wanda ta ɗaya ɓangaren Muawiya ɗan Abu Sufyan shi kuma ya sanya Amr bin al-As ya zama wakilinsa a wannan zama da za a yi na sulhu gwargwadon karantarwan Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sun zauna, sun rattaba hannu, sun aiwatar da wannan hukunci ɗin a cikin watan Safar, wato bayan 'yan satuttuka da ƙare wannan yaƙi na Siffin ɗin kenan a shekara ta 37. Akan kuma za su sanar da natijar wannan zama da suka yi cikin watan Ramadan. Sun yi wannan ne a wani guri da ake kiransa Dumatul Jandal, wani gari ne a cikin ƙasar Sham, bi makanin a wani guri. A nan suka yi wannan yarjejeniya a tsakaninsu. To dangane da natijar da suka cimma ko abin da ya faru a wannan guri Dumatul Jandal, inda Amr bin al-As da Abu Musa al-Ash'ari suka haɗu, jama'a suna zaune, suka cimma matsaya. Akwai riwaya wacce ta shahara a cikin littattafan tarihi, yawanci in ana maganan yarjejeniya da aka yi tsakanin Amr bin al-As a matsayinsa na wakilin Muawiya da Abu Musa al-Ash'ari a matsayinsa na wakilin Aliyu dan Abi Talibin. Yawanci riwayoyin da malaman tarihi ke kawowa a littattafai na tarihi, wacce ta shahara riwaya ce ta Abu Mikhnaf Lut bin Yahya ɗan Shi'a, riwaya wacce tana cike da tozarta sahabin Annabi Amr bin al-As, wanda insha Allahu lura da ƙurewar lokaci idan mun zo darasi na gaba za mu duba wannan riwaya ɗin, sannan kuma mu kawo riwayoyin da suka inganta na hukunci ko matsaya da aka cimma a wannan taruwa da aka yi a Dumatul Jandal don yin hukunci da cimma matsaya tsakanin ɓangarorin mayaƙan Sham da kuma mayaƙan Iraki. Saboda ƙurewar lokaci za mu takaita a wannan gaci. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke dadai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke kurakurai, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.